Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yadda ɗaya daga cikin malaman Wahabiya Salafiya Izala, wato Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo, wanda yake ƙani ne ga babban shehun Izala Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, inda ya fito ya maiwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Baffa Hotoro zazzafan raddi akan maganganun da suka fito suka ƙara yi game da yaƙin da ake da Isra'ila da Palestine, inda shehin malamin ya tabbatar da cewa maganganun da irin wa'annan malamai suka yi a game da yaƙin Isra'ila da Palestine, maganganun da suka yi gaba ɗaya kuskure ne, bai kamata su fito su dinga dangantawa Palestine da Hamas kalmomin da suka ƙara danganta musu ba. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin yadda shi Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo ya mayar musu da zazzafan raddi tare da koya musu karatu a game da maganganun da suka yi wanda ba daidai ba ne ba, inda ya kawo magana wanda yake inda ya kawo maganar da take akasin tasu, wanda take yake ya tabbatar da cewa ita ce gaskiyar magana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Akan inda muka tsaya, akwai faɗakarwa dangane da halin da musulmai suke ciki na abin da yake faruwa a Falasɗin na kisan gilla da na rashin imani da a Yahudawa suke wa musulmi a wannan yanki. Tunda aka fara wannan rigima, muna jin malamai suna ta kiraye-kiraye na mu musulmi mu yawaita addu'a da roƙon Allah ya kawo ‘yan uwanmu musulmi da suke wancan gari ɗauki da kuma taimako, ya ba su nasara akan abokan gabansu. Wannan shine abin da dukkan malamai suke kira zuwa gare shi kuma suke kwaɗaitar da mu, domin ba mu da wata hanya ko ba mu da wani abin da za mu yi sai wannan. Ba mu da damar da za mu tashi mu tafi mu je mu taya su wannan yaƙi da ake yi da su. Ba mu da makamai ko wasu kayan faɗa da za mu iya aika musu. Balma mu da muke nan, hatta aika musu taimako na abin da ya shafi kuɗi da magunguna da abinci, ba mu da hanyar da za mu yi wannan. Abin da kaɗai ya rage mana mu za mu iya yi shine mai musu addu'a da fatan Allah ya yaye musu kuma ya kawo musu ɗauki da taimako cikin wannan yanayi da suke ciki. To sai dai za ka dinga jin wani sa'in wasu maganganu daga wasu ma da sunan malanta, suna wasu maganganu da ba lokacinsu ba ne, wasu ma maganganun kuskure ne. Yanzu wanda yake cewa inda aka fara rigimar Falasɗin da Isra'il, musulmai suke addu'a suna cewa Allahumma dammirul Yahud, Allah ka dirka ke Yahudawa, Allah ka kashe su, Allah ka yi musu kaza. Yana cewa yau kusan shekara 75 ana yi, amma Allah bai amsa wannan addu'a ba. Kun ga bai faɗa wannan, babu shakka magana ce ta kuskure. Na daidai, a matsayin shi na malami, bai kamata a ce ya jahilci cewa amsa addu'a a wajen Allah ba wai tana nufin abin da ka roƙa ka gan shi ƙuru-ƙuru ba, ba wannan ba ne kaɗai amsa addu'a. Hadisi wanda Imam al-Hakim ya rawaito ya nuna cewa amsa addu'a tana iya kasancewa da ɗayan abubuwa guda uku. Ko dai Allah ya amsa ya baka abin da ka nema, ka ce Allah ba ni kuɗi, Allah ya baka. Ka ce Allah ba ni lafiya, Allah ya baka. Ka ce Allah ya dirka ke Yahuda, Allah ya dirka ke su ɗin. Wannan abu na farko kenan. Ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawar ma da wata musiba da wani bala'i a dalilin wannan addu'ar. Ka roƙi a baka kuɗi, baka ga kuɗin a tare da kai ba, amma dalilin addu'ar da kai, Allah ya kawar ma wata musiba ko wani bala'i da zai faɗa kanka ko iyalanka ko gidanka.
Ko ma ƙasarka a dalilin wannan addu'a da kai. Wannan ma nau'i ne na amsa addu'a. Ko kuma Allah bai baka abin ba, amma ya baka lada mai yawa madadin wannan abin. Ka roƙi a baka kuɗi, Allah bai baka kuɗin ba. Ka roƙi Allah ya baka lafiya, Allah bai baka lafiya ba. Amma madadin wannan lafiyar da bai baka ba, ya baka lada mai ɗimbin yawa wanda ranar tashin alkiyama zaka je ka same shi, kuma zai zama maka sababi na shiga aljanna. Duk wannan amsa addu'a ne. Shi za suka ce musulmi in yayi addu'a, matuƙar ya kiyaye da sharaɗai da dokoki na addu'a, Allah baya barin ta tafi haka. To kaga mutum ya zo ya ce shekara 75 da ake addu'a Allah bai karɓa ba, sai aka yi san Allah bai karɓa ba. Ce ai Yahudawan suna nan suna yawo, to ai wannan baya nuna Allah bai karɓa ba. Kila da ba a waɗannan addu'o'i da yanzu babu maganar Palestine ɗin ma gaba ɗaya. Kila waɗannan addu'o'in da ake yi shine Allah ya sa har suka kawo yau suna rayuwa a wannan yankin, duk daga Yahudin ga su suna da ƙarfi, suna da goyon baya, suna da makamai, amma kuma sun rasa yadda za su yi da waɗannan tsiraru raunana waɗanda ba su da komai. Me tasirin addu'a? Har yanzu masallacin Aqsa ɗin ake sallar Juma'a a ciki, tunda mun san su Yahudu ɗin in son samun su ne a daina sallah a ciki, shine abin da suke so. Amma ko yau Juma'a sai da aka yi sallah a masallacin. To kaga ashe ka ce addu'a ba ta karɓuwa, wannan kuskure ne. Baka san ɗimbin abubuwan da Allah ya tare da wannan addu'a ba, kamar wanda yake cewa mu 'yan Najeriya kullum muna addu'a muna addu'a Allah baya karɓa. Irin wancan ne. Abubuwa nawa ne ƙila da ba addu'ar za su faru. Najeriya tana cikin ƙasashen da a duniya duk wanda yake kallon abin da yake kai kawo na abubuwan da suke sabbaba rikici da faɗa a duniya, zai ga Najeriya tana da kaso mai yawa na waɗannan abubuwa ɗin, amma kuma ba iyakin ba. Ake zaune lafiya har muke karatu, muke sallah, muke zuwa kasuwa. In ka ji rikici zaka ga tsakanin na kabilanci ne, ko rikici na addini, ko rikici na wani ɓangare, amma yaƙi yadda ake a wasu ƙasashen, mu za ga har yanzu Allah ya zaunar da mu lafiya. To waɗannan addu'o'in da muke duk tasirin su ne wannan. Tasirin addu'an ne zaka ga rayuwar idan ka kalli ba ma da yawa ba, kalli shekara 20 baya yadda abubuwa suke da kuma yadda suke a yau. Amma dai da haka kuma ana rayuwa, ana rayuwa. Duk wanda yake ma'aikaci ya san cewa abin da ake bashi na albashi, ƙaruwar da ya ba wata ƙaruwa ba ce ta zo a gani. Bal ma wasu malaman, kamar irin malaman da suke karanta a firamare da sakandare a wasu jihohin, sai malami ya shekara 10 ba a mai ƙari ba, wani ya shekara 5 ba a mai ƙari ba. Kuma an yi ƙarin nawa za a ƙara? Sai ga an ƙara 4,000, 5,000. Amma kuma daga wancan shekarun zuwa yau kuma har yanzu yana rayuwa. To in ba addu'a ba taimakon Allah, ta ya za a mutum ya rayu? Ana baka 35,000 ko 40 ko 45 a shekara 10 baya, yanzu an zo an ƙara ma 5,000. Amma a shekara 10 baya ɗin nan, abin da kake siya na buhun shinkafa 7,000 ko 8,000 na 'yar gwamnati ma, ba 'yan gida ba, yanzu buhun 50,000 da wani abu. Kuma kuɗin dai da ake baka su ake baka, amma Allah ya riƙe ka kana rayuwa. In ba tasirin addu'a ba, ya zaka rayu? Don haka wannan kuskure ne mutum ya dinga da'awar cewa wai Allah baya karɓa addu'a ko Allah bai karɓa addu'a musulmai da suke yi akan Yahuda ba. Wannan kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. Allah yana karɓa addu'a bayansa kamar yadda ya alkawari, kuma addu'o'in sun tsare abubuwa da dama, wasu mun sani, wasu ba mu sani ba. In ka kalli yadda Isra'ila take da ƙarfi da makamai da goyon baya ta duniya, yanzu maganar da ake ɗin nan daga jiya zuwa yau, Amerika ta aika da jirginta tare da kayan yaƙi, har ma da sojoji da suke ta za su aika. To ƙasa da ke da irin wannan goyon baya, amma tana faɗa da mutane raunana waɗanda ba su da kowa, ba su da komai. Musulmai ma 'yan uwansu ƙasashen musulmai, ko kalma za su faɗa ta Allah wadai, suna duba wani lafazi za su faɗa don tsoro. Amma ga shekara 75 sun kawo yanzu, in ba Allah yake taimakon su ba, ya taimake su? Da yanzu babu su. Sannan na biyu daga cikin irin wannan kurakuran, akwai masu zuwa kuma su yi ta zagin Da ɓatanci ga ita Hamas, su waɗannan jagororin wanda suke wannan faɗa da Isra'ila. Hamas ɗin ƙungiya ce, ko in ce wani ɓangare ne daga na wanda yake kamar kula da abin da ya shafi harkar kariya da sojoji da ba da kariya ga ƙasar Falasɗin, mai suna Harakatul Muqawama al-Islamiyya, shine ake cewa Hamas. Sai ka ji yanzu wani ya zo a wannan lokacin da ake ciki yana cewa ai azzalimai ne su, ai wani ma ya ce 'yan shi'a ne su, wani ya zo ya ce ai 'yan bid'a ne, wani ya ce kaza, wanda kuma yanzu ba lokacin wannan magana ba ne. Domin in mutum musulmi ne, ko da yana aikata bid'a, sai wani azzalimi ya zo ya jiran masa, to in za kana da hanyar da zaka taimake shi, wajibi ne ka taimake shi. A nan ba za ka ce ai ɗan bid'a ba ne, ai kaza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka musulmi yana azzalimi ko yana wanda ake zalunta. To yanzu zalunta su ake. So yanzu ba lokaci banda za ka ce ai azzalimai ne su, ai kaza. In mun sallama ma duk abin da yake faɗa hakan ne, yanzu abin da ake so ka taimaka musu fita daga zaluncin da ake musu. Domin da mu da kai da duk duniya gaba ɗaya, duk masu hankali masu adalci sun yarda cewa yanzu zaluntar su ake. Kowa yadda zaluntar su ake. To tunda zaluntar su ake, mu taimake su mana. Ta wace hanya? Mu da muke nan sai dai mai musu addu'a, wanda kuma yake da wata hanyar da zai taimake su ya taimake su. Ba lokaci ba ne yanzu na ɓatanci. Kuma wa ya gaya maka dan suna zalunci ko suna bid'a Allah ba zai taimake su ba? Babu wanda ya faɗa haka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa ma sunna ce ta Allah, idan jama'a biyu suna faɗa kuma dukkan su ba kan gaskiya suke ba, to Allah yana taimakon waɗanda suka fi kusa da gaskiya. Ce da za a kaddara yanzu ga Kirista suna faɗa da maguzawa masu bautar wuta, ko masu majusa masu bautar wuta, ko maguza masu bauta duwatsu da bishiyoyi, ko masu addinin gargajiya, sai Kiristoci suke faɗa da waɗannan, to taimakon Allah zai fi zuwa ga Kiristocin, saboda su Kiristoci sun fi kusa da gaskiya fiye da waɗannan. Dan Kiristanci asalin shi addini ne daga Allah, canza shi aka yi aka juya shi kuma musulunci zo ya shafe shi. To amma maguzanci ko majusanci shi wani addini ne da bai da tushe, bai da asali, gargajiya ce. To waɗannan sun fi kusa da gaskiya, to sai Allah ya taimake su saboda kusancinsu da gaskiya akan waɗannan. Wannan ba ana magana wanda ba musulmai ba. Da aka yi ce ko da musulmai ne suke faɗa kuma dukkan su ba kan daidai suke ba, ƙaddara dukkan su suna cikin da'irar gidan bid'a, to wanda suka fi kusa da gaskiya sai Allah ya taimake su. Yace kai kuma idan ka zo gari ka tarar da ga jama'u, to wanda suka fi kusa da gaskiya su ne ya kamata ka zama tare da su. Har ya ba da misali ce idan ka ɗauki a asha'ira, ka ɗauki mu'tazilawa, to in aka zo ga mu'tazila ga asha'ira, to a nan asha'iran su ne wanda suke tare da kai. In ma ba wasu Ahlus sunna a garin daga mu'tazila sai asha'ira, to asha'iran ne Ahlus sunna. Su kuma mu'tazilawa inda za a zo kuma a gefe ga rawafid, baƙaƙen 'yan shi'a rafidawa, sai ga zama ga mu'tazila, to mu'tazila yanzu su ne zaka zama tare da su, su ne za Ahlus sunnan a lokacin tunda suna muƙabilin waɗannan. Su kuma rawafid wanda suke shi'a, da a ce a gefe guda kuma ga arna kafirai, to kuma a nan rawafid din ne wanda zaka zama tare da su akan wannan. To haka lamarin yake. Da haka yanzu in mun kaddara Hamas ba Ahlus sunna ba ne, in mun tafi Hamas azzalimai ne, in mun tafi akan cewa Hamas yan bid'a ne, to ai yanzu da Hamas da Yahudu suke faɗa. Da haka mu a gurin mu yanzu Hamas su ne daidai, su za mu zama tare da su, su za mu taimaka da addu'a, su za mu ba goyon baya. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku. Mafi gaba da musulmai su ne Yahudawa. To sai waɗannan suna faɗa da wanda suka fi kowa gaba da musulmai, sai ga ce kuma yanzu ba za a yi musu addu'a ba. Da haka waɗannan abubuwa ne na kuskure da wasu suke yi, Ya wajaba su gane cewa yanzu ba lokaci ba ne. Akwai lokacin da za a dawo a yi wa mutane bayani, a karantar da su. Yanzu abin da ake buƙatar mutane su fuskanci tunaninsu ya koma damuwar abin da ya damu 'yan uwansu musulmi. Idan wannan abin ya yayi, tun an zo bayani ba laifi dan kuma ka zo ka ce Hamas ɗin nan a cikinsu akwai kaza akwai kaza, ka ta wannan kuma muhalli ne da ba laifi haka. Amma yanzu ana ƙoƙarin yadda musulmi za su samu damuwa dangane da abin da ake yan uwansu musulmai. To da haka irin waɗannan maganganu da muke ji, gaskiyar magana kuskure ne. Yanzu wajibi ne akan mu mu taimake su da abin da za mu iya. Wajibi ne inda muna da wani abin da za mu iya fiye da addu'a, to da wajibi ne mu yi. Amma tunda ba mu da abin da za mu iya, to addu'a da yanzu ta zama wajibi mu roƙa musu Allah ya yaye musu, ya ba su nasara ta inda muke zato da inda ba ma zato. Amma babu shakka zalunci ya kai zalunci, kuma ɓannar ta kai ɓanna, har akwai wanda suke cewa to ai su suka tsokane su. Wannan ma ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne, domin ai harin da suka kai na 7 ga wannan wata, ai ba shine asalin tushen faɗan ba. Tun gabanin shi Yahudawan nan suna kashe su, suna kama, suna ɗaure su. Yanzu ka je kurkukun Isra'ila, Allah kaɗai san adadin mutanen Falasɗina da suke ɗaure shekara da shekaru, ba laifin zaune ba na tsaye. Dama can cikin zaluncin suke, dama cikin zaluncin su ake. To da haka dan sun kai wani farmaki ko wani hari, ba za ka ce yanzu su suka tsokano ba. Dama can cikin kashe su ake da musguna musu ake tsawon wannan lokaci da aka yanka wa Isra'ila guri a wannan guri. Da haka muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su, ya ba su nasara akan waɗannan kafirai, ya kawo musu agaji ta inda muke zato da ma inda ba ma zato. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musulunci akan kafirai.
Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo kenan, ɗaya daga cikin manyan malaman Wahabiyya Salafiya Izala, wanda kuma ƙani ne ga babban shehun Wahabiyya Izala Salafiya Izala Dr. Sani Rijiyar Lemo, a inda ya tabbatarwa da duniya cewa maganganun da su Dr. Idris Dutsen Tanshi suka fito suka ƙara yi game da yaƙin Isra'ila da Palestine ɗin nan wato ba gaskiya ba ne. An ji yacca Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo ya fito ya bayyana gaskiyar lamari akan maganar addu'ar da ya dace a yi ga su Palestine da ƙungiyar Hamas, inda kuma an ji yacca babban malamin ya tabbatar da cewa in an yi musu addu'a lallai Allah zai karɓa. Lallai Allah zai karɓa. Wannan shine, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.